Suka ce, ai idan ma matan da za su aura ba za su yi musu wankin kayan sakawa ba, to ai fasa auren ma za a yi.
Mai kyau ma kuwa, ai in ba wannan wankin ma ni ba zan aure ta ba. Na yi ne dama dan samu sauƙin rayuwa.
Shi kuwa wani cewa ya yi, ai tun kafin su yi auren ma take masa wanki har ma da guga.
Kawai kuɗin sabulu za mu bayar ko kilin kowa da shauransu ta mana wanki. Kuma ta goge fa yarinya saboda ya albarka ce wallahi.
Wasu sun ce ba za su bari matan su yi wankin ba, amma idan sun ɗauka sun yi don kyautatawa ne babu matsala.
Wata ran na ajiye kawai zan tara kuma ta wanke, amma ba ni nace ta yi ba, wannan kuma kyautatawa ce ta zaman mu da ni da ita.
Su ma wasu 'yan matan sun ce ba za su yi wannan wankin ba fa, wai ba shi aka kawo su gidan yi ba.
A'a.
Me yasa?
Wanki aka kawo ni a gidan? A'a, wallahi ba zan iya ba.
Ko me yasa?
Saboda ba wanki iyayena suka kawo ni ba.
Sun ce fa ko da matan sun yi ɗan tsuntuwa a kayan wankin, ai kuɗin tsuntuwa ne za su iya bar mata, amma idan har ta riƙe ta ƙi magana, dama akwai alamar tambaya a kai.
Ka kawo min ɗin zan iya mai mata da wannan kuɗin akan a ce ta riƙe wannan kuɗin, in ta riƙe ai akwai matsala.
Ba ma fa su kaɗai ba ne, akwai fannin nan namu na yankan ƙauna har ma da kimiyyar duniyar bil'adama, ku dai kawai ku dakace mu. Marabanmu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab. Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu shiga cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice daga bakin Aisha Shehu Kabara.
Malamin addinin Musulunci nan da ke nan Kano, Malam Ali Dan Abba, ya ce nuna bambanci da wasu iyaye ke tsakanin 'ya'yansu shine ummul aba'isin faruwar rikici tsakanin 'ya'yan. Malam Ali Dan Abba ya bayyana haka ne a ganawarsa da wakiliyar mu Aisha Tukur Fagan lokacin da yake fashin baki kan dalilan da ke haifar da saɓani tsakanin 'ya'yan mutum ɗaya ko da kuwa 'yan uba ne. Cutar mashako ta kashe akalla yara bakwai sakamakon barkewar ta a karamar hukumar Potiskum ta jihar Yobe. Haka zalika ta kuma kwantar da yara 22 a asibiti. Yankunan da aka bayyana barkewar cutar sun haɗar da Tanderi da titin Misau da kuma sabuwar sakatariya da ramin ƙasa da sauransu. Shugaban hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA, Ahmad Habib, ya shawarci gwamnonin ƙasar nan da su samar da cibiyoyin bayar da agajin gaggawa a jihohinsu domin kare afkuwar ambaliya. Shugaban hukumar ya bayyana haka ne bayan zama da yayi da wasu daga cikin gwamnoni a babban birnin tarayya Abuja. Ya ce idan gwamnonin za su baiwa hukumar haɗin kai da kuma karɓar shawara, to za a iya rage asarar rayuka da za a samu a wannan shekara. Daga sashen labarai, Aisha Shehu Kabara.
An gaida Maman Intisar. Sai kuma saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya wanda ya duba akan budurwar da tafi saurin auruwa tsakanin mai abin yi da kuɗi suke shigo mata da kuma wacce ba ta komai, daga bakin Khadija Nasir Muhammad.
Za mu fara da saƙon Safiya First Lady inda ta ce, "Salam Baba Suda, ai wannan zaman fitina ne. Salam Baba Suda, mata kenan ba auren ma ana kishi." Sako daga Salisu SD Loki. Shi kuwa saƙon Jamila Musa Galadanci cewa ya ai wannan zaman 'ya'yan Baba Suda duk ƙarin takaici ne. Gwara kawai na gama idda na tafiya ta gidanmu. Salam tab ina ai tun da aka sake ki to ya kamata ki ƙara mai, wato ki tafi gidanku. Sako daga Ahmad Mukutar Bala Indabu. Ma'aurata a dinga haƙuri a zauna lafiya, in ji saƙon Gaddafi Gandu Baban Sultan. Shi ku Abdulbasi yayan Aina Hotora Tsamiyar Boka cewa ya Baba Suda aini da ita mun yi hannun riga. Rabi'a Ibrahim ɗan gano cewa ta yi Baba Suda, zaman idda shi aka ce amma ba zaman 'ya'ya ba, Allah ya kyauta. Za mu karkare da saƙon Alkasim Isa Dukko inda yake cewa mata masu makalewa mazajen ku kuna da gaskiya.
Jigon rahotanninmu na wannan rana kuma zai yi duba ne akan wani abu da yake ta yamutsa hazo a kafafen sada zumunta, wato dai batun wanki da guga da ake ta yi, wanda ake tafka muhawara a kai. Wasu matan suna ganin cewa su fa babu dalilin da zai sa a ce za su yi wa mazajen su wanki, wanda wasu kuma suke ganin cewa ai babu komai, kyautatawa ce a ciki, kuma shi ma ai akwai wani lokaci da zai mata wani abin da za ta ji daɗi. Sai dai kuma wasu mazan suna tilastawa, wato dai suna mayar da abin kamar dole ne, ko kuma a ce yana cikin haƙoƙin matan su yi wa mazajen nasu wanki. Kamar yadda su kuma wasu suke ganin cewa ai su ma fa matan nan ba wai suna zaune ne babu abin yi ba. Wasunsu idan sun tashi tun asuba ba su kasafai suke komawa bacci ba. Daga nan za su yi ta hidimar shirya yara zuwa makaranta, wanka da abin da za su ci.
Duk tana haɗawa. Sannan a gefe guda shi ma kuma mai gida ta fara haɗa masa kayan karyawa, duk haka za ta haɗa a kan lokaci kuma hannu ɗaya, kun ga wato dai ita kaɗai kenan. Ana gamawa idan ta sallame su sai ta koma kan aikin gida, ga su shara, ga wanke-wanke na jiranta, kila ma akwai ƙananan yara, haka za ta ji da su, su ma a shirya su, ga wankin kayansu. Daga nan fa lokaci ya fara ja, rana ta fara yi, sai tunanin abincin rana kafin yara su dawo. Baya ga bakin da za su yi ta shigowa suna fita, wata ma kuma tana da nata abin yin na ƙashin kanta a gefe, ko dai na cikin gida ko kuma zuwa aiki ko makaranta, amma duk haka za ta haɗa ta yi hannu ɗaya babu mai taya ta. Kuma idan shi ma mai gidan ya dawo, ita dai yake jira ta gama ta kawo masa, ko dai ya ci ya kwanta ko kuma ya je majalisa hira. Ita kuwa daga nan ba fa za ta zauna ba, aikin za ta yi ta yi. Don haka suke ganin kamata ya ma su tausaya ma matan, ko idan sun tashi nasu wankin su haɗa da nata, idan kuma da hali a haɗa gaba ɗaya a kai su wajen mai wankin ya wanke su ya dawo da su. Amma fa idan matar ce ta samu kayan ta ɗebo ta wanke don karan kanta, idan tana jin nishaɗi ko kuma samun lada wanda dai ba tilasta mata aka yi ba, shi ma idan ya ga hakan kun ga ai zai ji daɗi, shi ma zai yi mata irin abin da ita ma za ta ji daɗin, kamar ɗan wanke-wanke idan tana bacci ko ɗan girki da ta tashi daga aiki ko ta fita tana tunanin idan ta dawo akwai girki a gabanta, sai ta dawo ta ga yayi mata, wayyo me yafi wannan daɗi, kana tunanin zaka dawo kai abu, kawai ka zo ka ga an yi maka, ai murna sai ta ji kamar babu wani abu da yafi wannan daɗi a duniya. Kada dai mu ja abin da yawa tunda abin na da faɗi. Jakadun su da Fatima Muktar na Ɗanbatta da Amina Yahaya Sarki sun haɗu da wasu matan aure, sai suka jefa musu tambayar wai suna yi wa mazajen nasu wankin kuwa, sai suka ce.
Eh, ina yi mishi wanki.
Ko me yasa?
Saboda taimakekeniya ne, shi sa nake mishi wanki.
Tsintuwan nan da mata suke a cikin aljihu mazajen su, ke in kika tsinta kina ba da ko kuma riƙewa kike?
A'a, ina badawa mana.
In kin bashi yana baki kyauta ko kuma riƙewa yake ya ke madagus?
Ko da yaushe ina iya bani kyauta.
Ina mai wanki in goge.
To dan kin tsinci kuɗi fa?
Kai gaskiya wallahi zan gaya mai, amma gaskiya bana bashi, saboda kin ga wani sabon sabulun baya isa ta. Wallahi shi nake siya in ƙara sabulu kuma in yi dan abin da sabgata abin da ba a rasa ba da ni da yara, amma har ga Allah wallahi bana bashi.
To wai idan an yi yar tsuntuwa yayin wankin fa, tunda dai ana karo da ɗan abubuwan alheri a aljihun, musamman ma idan da wadata, mayarwa suke yi ko kuwa?
Wani zubin gaskiya ina mai bayani in ce na dan tsinci kuɗi, amma ba fa a ranar ba, sai na dan kwana biyu in ce rana kaza na tsinci kuɗi ina maka wanki na tsinci kaza, amma na cika ne kaza, saboda in na gaya mai a lokacin wallahi sai na bashi.
Kai kuwa bawan Allah, ai tunda har ta yi maka wanki, ai kamata ya ko me ta tsinta sai ka bar mata, Allah ne ya bata. To su ma mazan jakadiyar su da Fatima na Ɗanbatta ta ji ta bakin su, wai matan nasu suna yi musu wankin ko kuwa, sai wani yake cewa tun kafin ma ya aure ta ai take masa irin wannan hidimar.
Ai ni tun kafin ma an auri matata take min wanki.
Kamar ya kenan?
Kwarai da gaske, tun muna saurayi da budurwa take min wanki, domin ba dan komai ba yayanta abokina ne. Wani lokacin muna kwana shago ɗaya, idan kayan mu sun ɗan yi datti zai haɗa da nawa da nata ta kwasa duka ta mana wanki. Kawai kuɗin sabulu za mu bayar ko kilin kowa da shauransu ta mana wanki. Kuma ta goge fa yarinyar saboda ya albarka ce wallahi.
To idan matan suka yi tsintuwa a aljihun nasu fa, suna karɓa idan sun dawo musu da shi ko bar musu suke yi? Sai wannan ya ce fa shi karɓan abin sa yake.
Gaskiya ni ina manta kuɗi, amma ana tsinta ana bani, magana ta girman Allah.
Idan an baka ban mata kake yi ko kuma riƙewa?
Wani Karɓa kayana nake yin amfani da shi, wani kuma kawai in ce bashi.
Jakadiyar ta kuma ƙara haɗuwa da wasu 'yan mata a hanya, ta kuma tambaye su, wai idan sun yi aure za su yi wa mazajensu wankin kuwa? Sai wasu daga cikinsu suka ce ina, ai ba shi suka zo yi ba.
A'a wallahi ba zan iya ba.
Ko me yasa?
Saboda ba wanki iyayena suka kawo ni ba. Zaman aure suka kawo ni.
Tsintuwan nan da ake a cikin aljihun maza, in ke kika tsinta zaki ba da ko kuma riƙewa zaki?
Wallahi ba zan bayar ba, kashewa zan yi.
A matsayin ki na budurwa, idan kika yi aure zaki wa mijinki wanki?
A'a.
Me yasa?
Wanki aka kawo ni a gidan?
To tunda da yawa suka ce a'a ba za su yi ba, ai babu batun tsintuwa a jihun mijin kenan. Sai wata ta ce ai ita ko ta yi tsintuwar ba za fa ta bayar ba, ai Allah ne ya bata.
Shi kuma dan wankin sa nawa yake, sai in tattara in mai, ba matsala.
To ya sunan wannan tsintuwar da mata suke a cikin aljihun mazajen?
Ba za a kira ta ai sata ba.
Idan kin bayar ba?
Yi.
A ɓangaren samarin fa, Wayya suke ganin wannan abin? Sai wannan yake cewa shi fa idan ma ba za ta yi masa wankin ba, ai ba zai ma aure ta ba, canja shi zai yi.
Mai kyau ma kuwa, ai in ba wannan wankin ma ni ba zan aure ta ba.
Ko me yasa?
To ai na yi ne dama dan samu sauƙin rayuwa saboda yau da gobe.
Saboda wanki ka auro ta?
A'a, ba saboda wanki na auro ta ba, saboda ibada na auro ta.
Za ka ga ana tsintar kuɗi a cikin aljihu in za a yi wanki. To ya sunan wannan kuɗin idan matarka ta tsinta?
Eh, wannan kuɗin mantuwa ne. Idan ta tsinta ta kawo mun ban ban mata ba, amma in ta tsinta ta riƙe na ban mata.
To idan an samu wani abin arziki a aljihun kafa, za ka bar musu? Sai suka ce, ai za su bar wa matan dan da kunya su karɓa.
Gaskiya ne, ai ta huce ma a ce an bar mata, in ma da ƙari ma za a iya mata. Mata ta ni ba na sa ta wanki. Dalilin da yasa ni da kin ga talaka ne, domin da Allah ya mun arziki kwata-kwata daga nawa har nata ma ba za a yi ba. To amma dai ƴaƴana da nata tana wankewa. Wata ran na ajiye kawai zan tara kuma ta wanke. Wannan kuma kyautatawa ce ta zaman mu da ni da ita.
Ya sunan wannan tsintuwa da mata suke a cikin aljihun mazajen?
Eh, gaskiya ne, tana tsintar kuɗi a ciki. To in na zo za ta ce mun ita ta ga kaza, sai in ce to ki ajiye, tunda dama ni ma ina kawowa ma amfani a gidan, ballantana kuma dan kin tsinta ki ajiye a gurin ki, na san dai amfani zaki mana da su.
A yanayin tsari na yadda Allah ya riga ya tsara mu, gaskiya ba na sha'awar in ga matata ta yi wanki saboda ai karanta ce.
Karanta ce kai a gurin?
Ni a guri na karanta ce, inda Allah ya rufa ma asiri.
To baka tunanin kyautatawa ce haka?
Eh, hakan ma kyautatawa ne, saboda yin wankin ma ta yi ba wani abu ne ba. Ka kawo min din zan iya mai mata da wannan kuɗin akan a ce ta riƙe wannan kuɗin.
Madalla, haka daman ya kamata, kun ga sai ta ji daɗi, gobe ma ta ƙara marmarin yi maka wanki ko ta samu wani ɗan hasafin. Amma kuna karɓa kuwa, a ita ma ba za ta ƙara samun ƙwarin gwiwan yi muku hakan ba. Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale malamin addinin Musulunci ne da ke nan Kano. Ya yi mana ƙarin bayani akan wannan abu da ake tattaunawa a kansa. Shin wai meye matsayin yi wa mijin wanki a mahaggar addinin Musulunci?
Game da mace ta hidimta wa mijinta ko kuma ta yi wa mijinta wanki, ɗaya daga cikin nau'o'i ne na hidima. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya wajabta wa mace yi wa mijinta da'a ta bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar da yake cikin Sahih Muslim, hadisin Jabir dan Abdullahi. To malamai wajen fashin bakin da'ar sun shigar da maganar hidima. A nan ne mu kamar mazhaban mu ta Malikiya ta tafi akan tilastawa mace ta hidimta wa mijinta a cikin abin da take da iko a kai. Da cewa idan ka ɗauki mazhaba ta jumhur na malamai kamar Imamu Ahmad ibn Hanbal da Imamu Shafi'iya da kauli na Malikiya, suna ganin kamar irin su wanki da sauran abubuwa ba tilas ba ne ba, amma dai yin haka yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, yayin da su kuma Hanafiya suke ganin tilas ne mace ta yi ko da mijinta bai kyautata mata ba.
Allah ya biya malam. Da fatan dai yanzu kun fuskanci abin tun da malam ya warware mana komai. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na wannan rana, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995 muna dakon ku. Amma kafin naku saƙon ya ƙaraso, ga na babban jaka da Ahmad Garzali Yakubu da ya leƙa mana shafinmu na Facebook da Life M Kano domin ɗauko mana wasu daga cikin muhawarar da kuka tafka.
To Musbahu Awake, da ra'ayinka za mu fara. Kace Baba Suda, ni ba malami ba ne, amma ba haƙƙinta ba ne ta yi masa wanki, sai dai kyautatawa kawai. Shu'aibu Tatau Kure yake cewa Baba Suda, kyautatawa ta yi domin ita zuciya an halitte ta ne da san wanda ya kyautata mata. Imam Shafi Mudi Kure kake cewa Baba Suda, ba dole ba ne, kyautatawa ne kawai, kuma hakan na ƙara danƙon soyayya da shakuwa. Daga nan kuma sai ka bugo ma ita kanta zuciya tana ta harbawa. Ibrahim Adamu Aliyu Maduba kace gaskiya Baba Suda, ni dai a tunani na kyautatawa ce, saboda ita ma wataran ai zai iya mata. Huzaifa Sajan Sheka kake cewa Baba Suda kenan, wanki dai mace ta yi wa mijinta kyautatawa ce, kuma Allah ya haɗa mu da irin su masu yi ma mazan su wanki. To amin. Nura Ali ya ce na so a ce an saka zaɓi na uku, haƙƙinta ne, kyautatawa ce ko bautarwa ce? To amma da kyautatawa ce da ƙoƙarin hana zuwan kishiya. Umar bin Tijjani Khalil shi ma dai abin da ya faɗa kenan. Ra'ayin da zo daidai da na Abdulmutallif A. Jibril. Wali Modibo Sali yake cewa shi ma dai yana kan ra'ayin kyautatawa ce, kuma mafi yawan mata suna yi musamman a wannan zamani. Khadijat Awal Nasidi kallabi tsakanin rawuna a cikin masu ra'ayin na wannan rana take cewa ba haƙƙinta ba ne, kyautatawa ce kawai. Za mu gargare da ra'ayin Abdulsalam Idris bayan buga tambarar Love har sau huɗu, ya ce kowanne ɗaya daga ciki daidai ne. To kusan masu aro a yau sun tafi akan kyautatawa, domin dai ana ganin wannan al'amari yana ƙara danƙon soyayya. Ba kori gare ki.
Sannu babban jakada, da fatan dai kai ma idan an yi tsintuwa a jiwonka kana bar musu, baka karɓa ka ce a haɗu a wanki na gaba. Da haka ne kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci domin karɓar saƙonnin talla, ku dakace mu.
Barkanmu da dawowa. A nan kuma wani matashi ne mai suna Aminu Idris, ɗan asalin garin Danga, 'yan Nafake, a ƙaramar hukumar Kura. An yi zargin ya yi sanadiyar karyewar budurwarsa a kafar dama sakamakon tambayar sa kuɗin anko, wanda ya kai su ga samun saɓani. Har ta kai ya bi ta a guje, tsautsayi kuma ya sa ta faɗi ta karye a kafar dama. Hakan ne kuma ya jawo rabuwarsu. Aka kuma kai shi kotun magistrate ta Kura, ƙarƙashin Chief Magistrate Aminu Usman Fage. Bayan kuma an karanta masa tuhumarsa, sai ya amsa, inda aka ɗage shari'a zuwa ranar 31 ga watan da muke ciki na Yuli, tare da aikewa da shi gidan ajiya da gyaran hali kafin ranar, don ganin yadda yanayin jikin budurwar Maimuna zai kasance. To Allah ya kyauta, mata, da fatan zai zama izina a gare ku, a rinka ƙoƙari ana daina sa ido da karɓan abin hannun samari. Nan kuma daga unguwar Ɗorai Ƙarama, yankin ƙonannen gidan mai da ke ƙaramar hukumar Gwale ne, suka koka tare da neman ɗaukin mahukunta bisa yadda wata tarin shara ke addabar su da aka zuba ta a kan titi, wadda take neman mata rufe titin da mutane za su wuce. A zantawar wasu daga cikin 'yan kasuwa da suke kusa da wajen da aka zubar da sharan sun ce, sharar ta daɗe tana addabar su kuma ba tare da an kwashe ta ba, inda suka ce sharar har cututtuka take janyo wa al'ummar unguwar, ga kuma cunkoson ababen hawa da take haifarwa, kamar yadda suka bayyana wa jakadan Suda Hassan Mamuda Ya'u.
Muna amfani da face mask, kuma mun koma gida muna dan shan magunguna saboda ba mu san me za mu fuskanta ba in ba mu sha magani ba. Kira da za mu yi da gwamnati, ya kamata ta saurari koken mutane, a zo a ɗebe wannan shara saboda cutuka suna kama mutane daban-daban, wasu ma ba a san wannan cutar sharan nan ce ta kama su ba.
Gaskiyar lamari, zuba sharan nan da aka wannan sanitation ɗin nan, aka ɗebo su daga cikin loko aka zuba mana, tunda duk sabu ne a mu fito ai warin ta kawai ma ya isa kowa wallahi. Dan mata da waye abin hawa sai ya toshe hancinsa in ga wannan ya cunkoso. Dan Allah dan Annabi, ya kamata dan zago da shine shugaban wannan ɓangaren kwashe sharan ya zo a kwashe sharan nan dan kowa hankalinsa ya kwanta.
To da fatan mahukunta za a ƙara yin duba na tsanaki akan sharar, kasancewar yanzu haka al'umma na ci gaba da kokawa kan yadda sharar take damun su a wasu sassan na jihar Kano. To a nan kuma saɓani da wasu lokutan akan samu tsakanin iyaye da 'ya'yansu a lokacin da suke ƙanana na idan sun yi laifi a yi musu faɗa ko a dake su ya sha bamban da irin wanda yake faruwa idan sun girma, tunda dai a lokacin sun yi hankali ba irin na ƙuruciyar ba ne. Jakadiyar Suda Aisha Tukur Fagam ta haɗa mana rahoto akan hanyoyin magance irin waɗannan saɓani.
A wasu lokutan akan samu rashin jituwa tsakanin iyaye da 'ya'yayensu saboda dalilai daban-daban, musamman ma a lokacin da suka kai Munzali. To amma a mafi yawan lokuta saɓani tsakanin iyaye da 'ya'ya mata ya fi samuwa dalilin aure, kamar yadda ta faru akan wata matashiya.
Na kawo masa miji a matsayin wadda nake so za su aura min shi. Mahaifinmu ya ce baya son sa saboda duk duniya idan zan kayi kowa na kaya amma ban da shi. Ni kuma a lokacin shi nake so, bana son kowa. Kawai fa sai na je na samu kakata na faɗa mata wanda ta haifi abba ma akan ta kira shi ta masa faɗa zance abin da yake faruwa tsakanin da shi. Sai abban mu ya ce ai na kai ƙararsa, ya zo shi gida ya min duka. Ita kuma sai na koma na je na faɗa mata sakamakon haushin da ta ji kawai sai ta kira ta masa magana, sai ya ce to shi dai ba shi a wannan aure. Da ƙarshe dai sai na haƙura da shi, sai suka kai min wanda suke so.
A ɓangaren maza kuwa ana ganin abin da ya fi haddasa musu saɓani da iyaye daga ciki akwai shaye-shaye ko biye wa abokan banza, wanda shine ya fi zama Ummul aba'isin lalacewar ɗa namiji. Akan batun nema muka ji ra'ayoyin wasu daga cikin maza.
Ba sa yi wa iyayensu biyayya. Kuma dama duk wanda zai fara shaye-shaye ai sai ya tubure ma iyayen shi.
To na farko dai akwai sakaci na iyayen inda ba su bashi tarbiyya yadda ya kamata ba, in ma sun bashi ba sa bashi kulawa.
Wannan shaye-shayen wiwi suka mayar tamkar ita ce uwarsu, ita ce ubansu, ita ce budurwarsu, ita ce abokiyar shawararsu.
To su ma iyaye mun ji nasu ra'ayoyin akan al'amarin.
Rashin jan ɗa a jiki. Yau yaron ki ya je ya yi shaye-shaye, ya yi abu, ja shi a jikinki, ki lallaba ɗa, ki ba shi abin da yake nema. Wai ba wai dan kina jin tsoron sa ba, dan ki gyara tarbiyyarsa, ki gyara gobansa. A yanzu kika ce fitan min daga gida, kika kore shi, yana fita wani zai ƙara jan sa, ya ƙara bashi wani abu miyagun ƙwaya da zai fi naɗa zan abin da ya sha.
Abin da yake jawo wannan saɓanin, iyaye gaskiya ba sa jawo yaransu a jiki su ga me yake tafiya yau da gobe a tare da su.
Aminu Sabo Dambazau masanin zamantakewar ɗan adam ne da ke Jami'ar Bayero a nan Kano ya mana fashin baki akan al'amarin.
A taƙaice za mu iya cewa akwai dalilai da yawa wanda yakan sa akan samu wato rashin jituwa tsakanin iyaye a wani lokacin da 'ya'yansu, shine idan ya zama da cewa iyayen sukan yi kamar wariya. Yawanci a halitta ta ɗan adam wasu iyayen sukan fifita soyayyarsu ga wasu 'ya'yan a fiye da wasu, ko da yake gaba ɗaya ma 'ya'yan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, za ga cewa an fi fifita wani wataƙila akan wasu. To Yayin da ya zama da cewa wasu daga cikin 'ya'yan sun fahimci cewa ta ɓangaren kamar kaya ma da ake ba su na sawa, to ana ƙasƙantar da su, na wasu sun fi wasu ta ɓangaren sufuri, abubuwa da yawa na bambanci.
Malam Nura Sale Jajaye malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya bayyana mana mafita akan al'amarin ta hanyar addinin Musulunci.
Duk lokacin da iyaye suke zaune da yarsu, sai Allah ya jarrabe shi da wani hali mara kyau, ko Allah ya jarrabe shi da wata ɗabi'a mara kyau, shaye-shaye ko neman mata ko abin da ya kama da haka, bai dace ba a gurin uwa ko a gurin uba a tsangwame shi, a kore shi, domin wannan abin ba zai haifa ɗa mai ido ba. Abin da ya kamata a yi masa addu'a, na biyu ake yawaita masa nasiha, na uku a nema masa abubuwan da za su mai da shi committed akan wani abu da zai dinga yi na alkhairi.
Da fatan dai dukkanin ɓangaren guda biyu, iyaye da ma 'ya'yaye, kai har ma da al'umma gaba ɗaya, kowa zai yi abin da ya dace don magance matsalar. Allah ya shirya, amin. Aisha Tukur Fagam, Baba Suda.
To Allah ya kawo sauƙi. Da haka ne kuma za mu je ga fannin nan namu na yankan ƙauna domin jin yau wace ce ko kuma wane ne jakada Buhari Isa ya kamo mana.
A wannan makon fannin yankan ƙauna ya zanta da wata matashiya wadda ta yi zargin saurayinta ya yaudare ta, ya ce auren dole aka yi masa, ko ya aka haihu a ragaya. Ga matashiyar da bakinta.
Sunana Zainab Umar. Ranar da muka haɗu, ranar mun yi kandi, ni da ƙawayena, sai muka haɗu da shi a hanya, ba mu samu abin hawa ba. Sai ya rage mana hanya, sai cewa ya a bashi namba. Sai na ce wata ƙawata ana ce mata Maryam ta bashi namba, sai ce a'a, ni yake so in bashi namba. Da na bashi namba ba ya kira na ba, na kiran shi. Wayan ya kai wata 3, sai ranar ya kira ni, kin gane wa yake magana? Na ce ban gane ba, ni ne wanda na rage muku hanya ranar nan kun dawo daga fatun makarantar ku. Na ce eh, na gane ka, muna dai waya haka. A gidan wurin kakata nake, yana zuwa haka sai muka fara soyayya da shi. Soyayya ta yi ƙarfi da shi, kowa ya hana ni, amma a lokacin ga nake duk wanda ya hana ni soyayya da shi kamar wanda baya so na da shi ne, saboda a da ya nuna min shi mutumin kirki ne, kuma tsakanin shi da Allah yake so na. Ashe ba haka ne a zuciyar shi ba. Na iya kula kowane ɗa namiji sai shi. Ban yadda da kowa ba in ba shi ba. Amma daga baya ya je ya aure, bayan ya aure ya dawo sai ya ce ma mahaifinsa ne ya mishi aure. Wai ya aure mummuna, wai zai dawo ya aure ni. Wannan ne abin da ba zan taɓa manta da shi a rayuwata ta duniya ba. Shekarar mu 3 muna soyayya da shi, saboda bana iya buƙatan kuɗin hannun shi, ko da ina da abu bana iya mora, sai dai in bashi. Ba dai ya iya siyan uniform ɗin shi da yake soja ne, ina gwargwadon siya masa uniform. Kafin wata ya yi a biya albashi, ina ƙoƙarin tura mishi 20, 10, 30, iya ƙarfi na dai. Wani abin da na mishi ba zan iya faɗa ba, saboda dan Allah ne mishi. Aka takura yana so ya sa manya, sai ya ce mahaifin shi ba shi da lafiya, amma idan ya warke za su zo. Ana nan ana tafiya, mahaifin shi ya warke, ya ce mahaifin shi bai warke ba. Da aka kuma ya kuma cewa mahaifin shi ya yi tafiya. Ashe duk wannan lokacin shirye-shiryen auren sa yake, ban sani ba. Na ji wani abu, na shiga hali sosai da har sai da na jinya. Na sa a raina ni ba matar shi bace. Idan kuma da hujja ya wannan abun, Allah ya saka mu. Har yanzu akwai wanda suke jin haushi na a kansa, da yayyena da ƴan uwana. Mama na ne kawai ta fuskanci halin da nake ciki.
Ku tara wani makon idan Allah ya kai mu domin sake jin mu da wani matashin ko matashiyar a fannin namu na yankan ƙauna. Buhari Isa, Baba Suda.
Sannu jakadan yankan ƙauna. Domin jin cikakken yadda labarin yake sai ku tafi shafinmu na YouTube da Life M Kano. Sai kuma amaryar satin nan, wato jakadiya Nafisa Ahmad, ɗauke da fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama.
Fannin namu na kimiyyar duniyar bil'adama a wannan mako za mu ji ko me yasa ruwan rijiya yake da zartsi.
Ko kogi ne wanda yake wucewa ta hanyar ƙasar da take ɗauke da wannan sinadarai, irin su ƙasar da ake kira limestone wadda take ɗauke da calcium da yawa da makamantansu. Idan ya zama da kogi na wuce ta kansu, to zai ɗauki wannan hardness ɗin sosai. A gidajen tace ruwa sukan sha fama wajen rage su da ƙoƙarin daidaita su su dawo yawan yadda ake buƙata mutane su ɗauka wanda ba zai cutar sosai. Idan kuma ya zama suna wucewa da shi ɗin, ya zama gidan ruwan baya iya ma tacewa, to su fito da yawa, shine za ga ruwan ya zo mutane ba sa jin daɗin mu'amala da shi, musamman ga abin da ya shafi za a yi sharafi na kumfa ko kuma za a sha ya zama ba shi da daɗi a baki da makamantan wannan. Haka zalika rijiyoyi ne ma, idan ƙasar gurin tana ɗauke da irin wannan sinadaran, to shine ke kawo a ji wannan ruwan yayi ƙarfin wannan zartsin, ya zama hard sosai, ya samu waɗannan abubuwan. To wannan shine abin da yake kawo zartsi na ruwa dai dangane da abin da bincike ya tabbatar.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Sannu amarsu.
Da fannin kimiyyar duniyar bil'adaman ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki mai sanya min idanu. Hassan Mamuda Ya'u ya sada ni da ku kuma ya tace. Ni Zainab Aminu Bakuwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama na gari, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.